Wannan ita ce question ɗin da student ɗin Umaru Musa Yar'adua University suka turo, suka ce a masu solving ɗinta. So ga question ɗin nan, number one aka ce, "Give the IUPAC name of the following." Gashi nan, number question 1B, "Draw the structural formula of the following." Sun turo question uku, suka ce za a masu solving. To brief, yanzu za mu fara solution ɗin nasu, ku biyo mu domin ku ga yadda za a fitar da question ɗin. Number one, Roman number one, ce "IUPAC name of the following." IUPAC ɗin ma International Union of Pure and Applied Chemistry take nufi. So question Roman number one, abinda Roman number one ke nufi, wannan name ɗin shi methyl benzene, methyl benzene. For instance, nan muƙaddara ne benzene ɗin, gashi nan ko ina nan carbon carbon kenan, carbon number one, carbon number two, number three, number four, number five, number six. So shi benzene ɗin wancan namu sai ya zo a daidai wajen carbon number one, methyl ɗin mu kenan, sai ya zo a daidai wajen carbon number one. So nan in sai ka ce 1 methyl benzene, kawai za ka ce methyl benzene, inda one ɗin ba sai ka faɗe ta ba. Kawai yanzu naming ɗin wannan ya zama methyl benzene, methyl benzene. So then number two, Roman number two, gashi nan aka bada, za ku lissafa carbon ɗin 1, 2, 3, 4, 5, muna da pentane kenan ko? So sai mu gani yanzu Roman number two aka ce H3C 1 1 2 3 4 5 CH3. Muna da wannan carbon number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. So sai mu ga wani carbon ne yake da attaching. Kaga carbon number 2 ne shi ke da attaching, akwai methyl a jikin shi, akwai methyl a jikin carbon number 2. So sauran kuma duk ba su da attaching. So yanzu abin da ku duba da carbon number 2 ne, a ce to 2 methyl pentane, inda 5 carbon ne, 2 methyl pentane kenan. So kun ga yanzu roman number 2 din mu an san shine 2 methyl pentane. So Roman number 3, cyclobutane kenan ko, CH2 C2 H2. So a wannan akwai abin da ake cewa cis, akwai abin da ake cewa trans. Cis wanda suka zo on the same position, on the same position. Shi kuma trans wanda suka zo opposite direction, on opposite. So kun ga yanzu wannan da wannan, they are opposite, they are opposite. So kun ga yanzu zai kama trans, name ɗin shi ne trans 1 methyl, 1 methyl, then 2 3 ethyl cyclobutane. Saboda nan muka duba wannan carbon ɗin, idan aka zana shi nan, misali nan carbon number 1 yake, number 2, number 3, number 4, kun ga butane ne kenan. So wannan cycle ɗin, due to wannan gidan da ya na box ɗin nan, shi yasa aka cyclobutane. To inda kun ga carbon number 1 akwai methyl, ko a ce to trans, inda na ga muku trans ne, trans 1 methyl, kaga 2 babu komai, sai 3 akwai ethyl ta attaching, sai trans 1 methyl 3 ethyl cyclobutane. Shine wannan na ansa wannan. So then question number 1B kenan za mu shiga yanzu. A question ɗin na hito ko ta hito ko? Then question 1B, question 1B a Roman 1 aka ce, "Draw the structural formula of the following." Number 1, 2 2 dibromo 3 chloro 3 methyl pentane. So abinda za ku duba ku gani kawai a nan, idan at the end of calculation ɗin ku za ga an sa pentane. So carbon number dole ya zama carbon guda biyar ne, amma banda attaching, banda wanda aka yi attaching. So kun ga aka ce 3, yanzu bari mu sa inda pentane ne, bari mu sa wannan ɗin nashi H3C carbon 1 2 3 4 5 4, we have 5 carbon. So aka ce 2 2 dibromo means the carbon number 2, wannan carbon number 1 ne, ga carbon number 2, ga carbon number 3, ga carbon number 4, carbon number 5, making this pentane ko. So then za ga 1 aka ce 2 2 dibromo, a Carbon number 2 akwai bromine guda biyu suka attaching, shi aka yi 2 2 di bromo. Dibromo means 2 bromine ko? Then 3 chloro. A carbon number 3 kuma akwai chlorine da ta yi attaching. Then 3 methyl. Then a carbon number 3 din still akwai methyl kuma da ta yi attaching, 3 methyl ko? Yes. 3 methyl pentane shi ne wanda yana da carbon guda biyar. Kun gani, 2 2 dibromo means 2 bromine, 3 chloro, 3, carbon number 3 akwai chlorine da ta yi attaching. Then 3 methyl, a carbon number 3 din still akwai methyl da ta yi attaching, 3 methyl pentane. To kun ga pentane ta shigo kenan. Dama na ga carbon number 5, abin da za ku dinga lura da shi, wannan at the end da me ya zo, pentane ne ko hexane ko heptane, to shi za ku dinga lissafin carbon number now. Then Roman number 2, Roman number 2 aka ce 2 2 3 4 tetrachloro 3 4 dimethyl hexane. Kun ga nan hexane ta zo, hexane kuma carbon shida ke gare ta. So yanzu bari mu sa carbon shidan sai mu gani yanzu. H3C, carbon 1, 3, 4, 5 and 6 ko? Aka ce 2 2 3 4 tetrachloro means chlorine guda huɗu ke akwai, guda biyu sun yi attaching carbon number 1, wannan carbon number 1 ne, carbon number 2, carbon number 3, number 4, number 5, number 6. So nan za ku duba gani, aka ce 2 2 3 4 means carbon number 2 akwai wannan chlorine da ta yi attaching, chlorine ga ta nan, chlorine guda biyu sun attaching. And then 3 to 4 ɗin ma, carbon number 3 akwai chlorine ita ma ta yi attaching, carbon number 4 ma akwai chlorine da ta yi attaching. Then 3 to 4 dimethyl, still a carbon number 3 kuma akwai methyl ɗin da ta yi attaching a 3 ɗin, akwai methyl ɗin da ta yi attaching a nan ma. Carbon number 4 ma akwai methyl ɗin da ta yi attaching. 3 to 4 dimethyl. Kun gani, dama aka ce dimethyl, methyl guda biyu ko? Di, dama kun an ce di abu guda biyu kenan. So 3 4 dimethyl hexane. To hexane ɗin kun gani dama carbon shida ke gare, 1 2 3 4 5 6, carbon shidan ya fito kenan. So then Roman number 3 aka ce cyclohexane. Abin da ke hexane, abin da ya consisting ɗin carbon guda shida. Yanzu bari wannan ɗin mu zana shi. Wannan shine cyclohexane, abin da ke carbon shida, hydrogen 12. 1 2 2 2 2 2. Then kowanne suna da hydrogen guda biyu, hydrogen, hydrogen. Idan aka yi pieces ɗin cyclohexane, kun ga yadda zai koma kenan. Kaga kowane carbon shida ne, 1 2 3 4 5 6. Inda cyclohexane kun ga dole sai kun yi shi in circle shape. Cyclohexane yana da C6 H12, shine wannan Roman number 3 ɗin ku. Then Roman number 4, 1 1 2 2 tetrafluoroethane. Tetrafluoroethane means kun ga carbon guda biyu kenan, tetrafluoroethane. Then to za ku sa 1 1 ko? Wannan carbon number 1, carbon number 2 ko? Aka ce 1 1, a carbon number 1 akwai attaching ɗin abu guda biyu ko? A 2 2 ma akwai. To me ne abin da ya attaching? Fluoro. Fluoro shine attaching, means fluorine guda huɗu kenan suka yi attaching, shine fluoro ethane. A jikin ethane guda biyu akwai tetra, fluorine guda huɗu da suka yi attaching. To kun ga gasu nan, 1 2 3 4, fluorine guda huɗu sun yi attaching kenan. Kun ga wannan ɗin ku ya fito. Then Roman number 5 aka ce butane 1 3 diene. To kun ga nan butane ta fito ko? Mai carbon guda huɗu kenan, methane, ethane, propane, butane, 4 carbon. So bari mu sa carbon ɗin namu, butane 1 3 diene. So Here 3, butane 1 ko 1 2 3 ko diene. So a nan kun ga butane ko a 1 aka ce 1 diene ɗin, wannan abun shine ene ɗin wannan za ku ga kamar double bond ɗin nan su ne ene ɗin. Kun ga aka ce diene, su biyu kenan suka zo, wannan double bond ɗin guda biyu za su zo suka zo. Kun ga a carbon number 1 akwai, carbon number 2 babu, carbon number 3 kuma akwai double bond. Shi yasa aka ce butane ga 1 2 3 4, 4 carbon. So then a carbon number akwai butane 1 3 diene, wannan ene ɗin guda biyu da suka zo shine sa diene ɗin. So wannan shine solution na question number 1.